Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana dawa daga tafiya ya hangi garin Madina, ya fara hango Madina, zaburan dokin sai yake ƙara masa wuta. Sai kai na cewa innaha taba, innaha tiba, haka yake faɗa. Madinan ce, Madinan ce mai daɗin zama, ga ta nan. Bari ku ji, kun ga ba mu muna zaune a nan ba, alhamdulillah dai mu a masallaci muke, Allah da mala'iku na kewaye da mu, ana gafarta mana zunubanmu insha Allah ko. To amma bari ku ji, kun ga kana zaune a nan Kaduna kana ta istighfari, wani yana kwance a Madina yana bacci, duk tafiyan ku ɗaya. Wallahi saboda zamanka a garin Madina, kana cikin Madina kaɗai kankare ma zunubai ake yi. Sheikh Alkasim ya rubuta wani pamphlet, ina nan da shi, ka ya kamata a karanta shi. Sunansa Innahal Madina, wannan ita ce Madinan manzo. A ciki ya faɗa ce Madina ba ita tafi ko ina kayan holewa da jin daɗin rayuwar duniya ba, ba da wannan take da fifiko ba, sai dai ka sani ba ɗaya take da ko ina a duniya ba. Sai fara kawo waɗannan ingantattun hadisan. Duk mai zaune a Madina, inda kana garin Madina, kankare ma zunubanka ake yi. Ko baka yi istighfari ba, kankare ma zunubai ake. Kun gane ko? To ya kamata a karanta ma mutane wannan pamphlet din, ina nan da shi, sai dai bai da yawa, bai wuce kwara uku ba nake ga. Kuma dalilin karanta shin shine da gaske abin da zai fahimta a karanta shi, waɗancan masu fifita Karbala din akan waɗannan. Da abu ne mai sauƙi da ana cewa duk wanda kika ji ya mutu an ce alaɗa shi da shuhada'u Karbala, ba su wuri ki gaba, ba musulmi ba ne, yan Shi'a ne. Ya mutu su Madina ba ta yi musu ba, har kwakula kabarin Annabi sai da suka nemi su yi, saboda fitina da rashin son zaman lafiya. An gane? An gane? To Allah shiryar da mu.